Yarena Addinina, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Suka karanto min manufarsu shine in kwantar da hankalina mu ci kuɗi kawai, ba wahalar karatu. Idan muka samu kuɗin sai mu biya lecturers ɗinmu su ba mu marks. Akwai yarinta a tattare da ni, ga rashin sani a lokacin, shekarata 15 kacal, duk sun girme ni. Sai na yarda na saki jikina a gidan muka yi ta cin daɗi. Kuku ya dafa mana abinci kala-kala. Michael kuma ya zo ya ɗauke mu, ya yawata gari da mu. Supermarket kala-kala, kowacce ta ɗauki abin da ranta ke so na ci ko na kayan tsukewa. Jeans, T-shirt, takalma da dai sauransu. Amma ko alama ban taɓa ganin wani daga cikin samarin nan ya neme ni da iskanci ba. Za su zo gidan mu zauna a falo mu yi ta hira. Dama ni ba na bin su Zaranda Hotel. Idan za su je kulob su yi rawarsu, su yi su yi da ni, sai na ƙi. In shige ɗakina in kulle, ina kallon films. Su Harik da Janet dai suna zuwa, kuma ko alama ba sa nuna min suna iskanci da mazan nan. Na san dai suna fita su daɗe su kai har 12n dare. Kwanci tashi. First semester ya ƙare, 'yan makaranta suka yi jarabawarsu suka gama. Mu kuma muna can muna hutawa. Michael ya ba mu mota da direba ya kai mu garinmu Jalingo. Sai dai kawai mamana da babana suka dawo gurin aiki suka ganni. Suka tarar da ni a gida na dawo. Sun sha mamakin ganin yadda na yi ƙiba. Na yi fari da kyau sosai. Abin da babana ya fara ce mini da ya dube ni sai ya ce min, "Mamana, kina karatun nan kuwa?" Na yi murmushi na ce, "Daddy, ina yi." Mummy ta kallo na ta ce, "Ina sakamakon jarabawar?" Nan fa na ji gabana ya faɗi. Na zazzaro ido, sai Daddy ya ce, "Ai ba yanzu ba, sai sun yi second semester exam za a kafe musu result ko?" Na yi ajiyar zuciya don daɗi, don ni ban san ma haka ake yi ba. Hutunmu yana da tsawo, don haka muna zama da Hamma Huzaifa sosai mu yi ta hira. Shi kuma a lokacin ya gama karatunsa na digiri har ya yi bautar ƙasa. Don haka kullum yana gida ba inda yake zuwa. Saboda ni ya sayo wasu kujerun roba ya ajiye a bayan gidansu ƙarƙashin wata ƙatuwar bishiyar mangwaro. A nan muke zama mu yi ta hira. Kallo ɗaya Huzaifa ya yi min ya ga na canza. Sai ya shiga jero min wasu tambayoyi masu wuyar amsawa. Ya ce da ni, "Amma makarantar nan ta karɓe ki Pretty." Na yi murmushi na ce, "Me ka gani?" Ya ce, "Kamar ba karatu kika je ba, hutu kika je yi." Na yi murmushi kawai. Sai ya shiga ɓaro min tambayoyi a kan course ɗin da nake karanta. Na yi sauri na canza salon hirar. Ya sake dawowa da hirar karatu. Ya ce in je in ɗauko masa littattafaina zai ga abin da ake koya mana. Nan ma na amsa masa da to, sai gobe zan ɗauko maka. Hankalina a tashe ainun na shiga fargaba. Abin mamaki, iyayena ba su sa ni a gaba ba sun bincike ni haka sai Huzaifa. Saboda haka, na ga gara na riƙe shi mai sona ne, yana kuma nuna sha'awata ta musulunta. Allah cikin ikonsa a cikin hutun ne na karɓi kalmar shahada. Hamma Huzaifa ya musuluntar da ni a ɓoye, ba wanda ya sani. Iman ta sharɓa hawaye mai wuyar fita. Ta ci gaba da cewa, ya koya min yadda zan yi wankan shiga musulunci, wankan haila da janaba. Bayan na koyi duk wannan, sai ya fara koya min sallah da karatunta. Bayan na yi wankan musulunci, sai na kulle kaina a ɗaki na yi sallah. Kullum haka nake yi. Amma duk ranar da mahaifana suke gida, sai na je gidan su Hamma Huzaifa sannan in yi a ɓoye. Don su ma ba na son ƙannensa su gan ni, balle zance ya fito a ji a gidanmu. Mahaifiyarsa kawai muka sanarwa. Sai ta ɓoye ni a ɗakinta, ta datse, in shiga in yi sallah. Ita ma ta koya min abubuwa da dama, kuma ta yi matuƙar farin ciki da na musulunta. Haka ɗanta Huzaifa har kukan daɗi ya yi. Inda gizo yake saƙar kuma, mahaifiyata sai ta ce in shirya in zo mu je wajen bauta in yi ta hanya-hanya.
Har sai ranta ya ɓace ta zazzage ni, sannan in shirya in bi ta. Hankalinta ya ƙara tashi, don da ta ɗauka na rungumi addininta ba wasa. Yanzu ta ga na dawo da halina na da. Hamma Huzaifa ya yi min wa'azi sosai, ya ba ni tarihin annabawa ba adadi. Na ƙaru sosai, na san abubuwa da yawa waɗanda a da duk bincikena ban san su ba. Daga ƙarshen nasihar da yake min, sai ya ce in ji tsoron Allah. Allah yana ganin duk abin da nake. Kada in yi zina, in guji zina, kada in kusanci zina. Ko ina na shiga, komai duhun ɗaki Allah yana kallo na. Sai in amsa masa da to zan kiyaye. Hamma Huzaifa ya fito min da komai ɓaro-ɓaro babu kunya. Baya ɓoye min abin addini. Idan na fara jin kunya, kamar su wankan haila da janaba, sai ya ce kada in ji kunya. Ba a kunya a wajen koyon ilimin addini. Hutu ya ƙare zan koma makaranta. Hamma Huzaifa ya bani carbi da littafin addu'o'i, sai ya ɗauko kuɗi ya bani mai yawa. Da farko na ƙi karɓa, ganin ba aiki yake ba. Shi ma a jikin mahaifinsa yake samu, duk da mahaifinsa mai hali ne. Sai ya ce kada in ƙi alkhairi. Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Kyauta tana ƙara danƙon zumunci. Ya ƙara min da cewa in zama mai kyauta da son mutane, duk da ya san halayyana ne. Ya yi min nasiha da in riƙe sallah, kada in yi wasa da ita, kuma in yi a kan lokacinta. Mahaifana sun haɗa min duk abin da zan buƙata. Za su sa direba ya kai ni, na ce ƙawayena su Harit za su zo su ɗauke ni a motar gidansu. Kamar yadda suka shirya min suka ce in faɗa. Amma Mikel ne ya zo ya ɗauke mu muka tafi. Ko makaranta ba mu nufa ba. Gidansa kawai ya ajiye mu. Kowacce ta shigar da kayanta ɗakinta. Muka ci gaba da zamanmu cikin jin daɗi. Abin da yake bani mamaki shi ne yadda Mikel da abokansa suke kashe mana kuɗi kamar ruwa. A ina suke samun wannan uwar dukiya oho? Na fi shaƙuwa da Mikel fiye da sauran, saboda kyautata min ɗin da yake yi. Idan Harit da Janet ba sa nan, sai ya zo ya kawo min kayayyaki kala-kala da kuɗi ya ce kyauta ya bani. Ban san me zan saya da kuɗin ba, ko kuma wanda zan ba wa ajiya ba. Hankalina ya tashi, in ce ba zan karɓa ba. Ya ce dole in karɓa. Ya fita ya bar ni da kuɗin a hannu. In yi sauri in samu lungu a ɗakina in ɓoye. Don ko zan haɗi laya, idan na ce ina zamana ya ɗauko ya bani, ba za su yarda ba. Na ga shi ma a ɓoye yake bani, kar su sani. A hankali Mikel ya fara fito min da manufarsa. Ashe shi so na yake yi? Ya min bayani ya ce babban maƙasudin da ya sa ya ba mu gida muka zauna, saboda ni ya bayar, kuma duk wannan hidimar da yake mana, ya ciyar da mu, ya shayar da mu, ya saya mana saboda tsananin son da yake min. Amma ba ya so in faɗa wa su Harit abin da ke tsakaninmu. Sai kawai na ji na fara jin haushinsa saboda ba ni da ra'ayin soyayya. Ban iya ta ba kuma. Ban taɓa yi ba, kuma ba na so na yi. Amma kunya da jin nauyin Michael bai iya cewa ba na son sa ba. Sai dai kawai in dinga amsa masa sama-sama. Harit da Janet ba su cika yin yini a gida ba yanzu. Da sassafe sai in ga sun shirya mota ta zo ta ɗauke su. Ba sa dawowa sai dare. Ni kaɗai ce a gidan, sai wasu sababbin ƙawayenmu Fadila da Ngozi suke zuwa mu yini muna hira da ciye-ciyen kayan daɗi. Su ma 'yan matan abokan Michael ne. Ko da yaushe yana zuwa ya taya ni hira, haka kuma yake ajiye min kuɗi duk sanda ya zo. Na tambaye shi wai ina su Harit suke tafiya yanzu ba sa zaman gida. Idan na tambaye su sai su ce in ƙyale su, tunda idan sun faɗa min ba zuwa zan yi ba. Mikel ya ce min ai yanzu a wani sabon guest house ɗinsa suke yini, ko zan je ya kai ni? Na ce ba za ni ba. Wata rana ina zaune a gida ni kaɗai da yamma. Tunani nake yayin da kuka ya fito min, saboda kawai ba na jin daɗin wannan rayuwar da na tsinci kaina ciki. Mikel ya zo ya same ni hankalinsa ya tashi, ganin ina kuka, ya yi ta ba ni haƙuri. Ga shi da iya lafazi masu daɗi. Nan da nan na ji damuwar ta fara gushewa a zuciyata.
Ya ce zaman kaɗaici ne yake sa ni damuwa, in zo ya zazzaga gari da ni. Muka fita, ya kai ni wajen shaƙatawa kala-kala. Daga ƙarshe muka shiga Zaranda Hotel. Ya ce zai ɗauki wata takarda a ɗakinsa in raka shi ciki. Ganin tun da nake da shi ban taɓa tunanin wata alama ta iskanci daga gare sa ba. Sai na yadda muka shiga ɗaki. Na ga mutum ya sa makulli ya datse ƙofa. Na ce, ya haka? Ba takardar za ka ɗauka ba mu tafi? Sai ya hau dogon Turanci. Wai yadda muka gaji, ya kamata mu huta wajen dare sai mu koma gida. Na ce ba zai yiwu ba, ni tafiyata zan yi. Kamar yadda na ce Mikel saurayi ne, son kowace budurwa, saboda ɗan gayu ne na ƙarshen zamani. Ga uwa uba, kyau fari, dogo da shi, ga hanci, ido, ga iya magana mai daɗi. Ya yi ta lallashina yana roƙona wai in zo in zauna a gefen gadon mu yi hira. Na ƙi zama, har lallashina yake yi yana durƙusawa a kan gwiwarsa. Yana hawaye yana roƙona. Hankalina ya tashi, na kasa gane wannan al'amari. In zauna mu yi hira? Kamar yaya? Ina ganin mutuncin Mikel, ga hidimar da yake yi mana musamman ni. Sai na zo na zauna a gefen gadon na takure. Ya zo ya zauna shi ma a gefe guda. Muna kallon talabijin ɗin da ke ɗakin. Yana ta yi min hira, tun ba na amsa masa har na fara kula shi. Da yake hirar duniya ce kawai. Yana ba ni labarin ƙasashe daban-daban da al'adunsu da yake ya zauna a ƙasashen waje. A hankali Mikel ya matso kusa da ni. Hirar ƙasashe ta fara komawa ta soyayya. Ya fara yabon halayyana, ina da hankali, ga natsuwa ga ladabi da tausayi. Sai kuma ya koma yake yabon kyawuna, yana siffanta ni. Wai irin macen da kowanne ɗa namiji yake so ya samu kenan. Na yi murmushi na ce masa, na gode. Sai ya ji daɗi, ya sake matsowa kusa da ni ya ce, Pretty irin ku ba su da yawa a Afirka. Kai, a duk nahiyoyi. Na yi dariya na ce, kai haba, ni ɗin mene ne da ni? Ya ce, kin fi ma haka. Kalli hannunki kamar na jarirai masu laushi ga kyau. Sai ya riƙo hannuna. Na ji wani yar. A ranar namiji ya taɓa riƙe min hannu. Na janye hannuna da sauri. Ya sake riƙewa ya fara marairaice min yana roƙona. Wai ban san yadda yake ji ba saboda sona. Na ce, to me zan yi maka? Ya yi murmushi ya gyara zama ya jawo ni jikinsa. Yana faɗa min daddaɗan maganganu. Na lumshe ido don maganganunsa suna sosa min zuciya. Kalma ɗaya ya faɗa ta zaburar da ni. Da ya ce in yarda ya nuna min irin ƙaunar da yake min. Idan mun kwana tare, babu wanda ya san muna nan, ba wanda zai gan mu, ba wanda zai gane wani abu ya faru a tsakaninmu. Na miƙe tsaye zumbur, na ɗauki jakata, na nufi ƙofar fita. Na ce tafiya zan yi. Babu abin da ya faɗo min a raina sai kalmar Hamma Huzaifa. Ya ce kada ki yi zina, ko kun rufe ko kun kashe fitila, Allah yana kallon ku. Ya taso ya biyo ni ya sa hannu zai rungume ni. Yana min daɗin baki. Sai na ja gefe na ce, kar ka taɓa ni. Buɗe min ƙofa in tafi gida. Ya zaro makulli a aljihunsa ya ce, kin ga makullin, ba zan ba ki ba. Ki ɓalla ƙofar ki fita. Ya juya ya tafi kan gado ya kwanta, ya ɓoye makullin a ƙarƙashin filo. Raina ya ɓace sosai. Nan da nan na kasa kwantarolin kaina. Abin da ke jikina, wato matsafan nan da suke ƙoƙarin ja na cikinsu, suka motsa. Idona ya yi jawur, ƙarfi ya zo min, hankalina ya gushe. Tafiya nake a kan yatsan ƙafata guda ɗaya. Na tunkari inda yake. Ya firgita ganina a wannan hali. Hannu ɗaya na sa na fisgo shi na wurgar gefe ya faɗi, ya buga goshi da bango. Goshin ya fashe. Na ɗauki makullin ƙofar ɗakin na buɗe na fita. Ni kaina sai da safe na ganni a kwance a falon gidan da muke. Ba zan iya cewa ga yadda na yi na zo gidan ba. Su Harit Sun ga goshin Mikel a fashe. Sun tambaye shi bai faɗa musu dalili ba. Amma ya faɗa wa abokansa waɗanda tuntuni sun san irin son da yake yi mini. Su kuwa abokan suka zagaye suka gulmata wa ƙawayena. Wai ni na fasa masa kai don ya ce yana so na. Ni ban taɓa sanin ashe ni yake so a rashina yake kula ta. Ashe sabon gidansa yake tura su su yini don ya samu damar zuwa wajena ba tare da sun sani ba. Ina kwance a ɗakina ɗaya amma sai na ji Harit ta shigo a fusace. Na tashi firgigit na zauna. Kafin in buɗe baki in gaishe ta, na ji wawan mari tas a kumatuna. Na riƙe kuncina na yi shiru. Raɗaɗi ya hana ni magana, balle in tambayi dalilin marin. Sai na fuskanci dalilinta a zage-zagen da take yi. Mikel nata ne, ita yake so, shi ne daman nake saɗan-saɗan kamar ba ruwana. Ashe gulma ce, son sa nake yi. Ina lallaɓawa in je wajensa. Na yi na yi ta bari in yi mata bayani, ta ƙi sauraro na. Da ƙyar Janet ta janye ta suka fita daga ɗakina. Na kwanta na rushe da kukan da na sani. Na sake ji an banko ƙofar ɗakina da ƙarfi. Na ɗaga kaina da sauri na duba, sai na ga Mikel wannan karon. Ransa a ɓace yake sosai. Na dubi goshinsa na ga an sa masa filasta. Ashe ba ƙaramin buguwa ya yi ba. Goshin ya yi wani malolo-malolo. Na yi zumbur na tashi a tsorace. Na shige lungu ina makyarkyata. Cikin rawar murya cikin harshen Turanci na ce, "Mikel, yi haƙuri, ba da gangan na yi maka ba. Ban zata za ka ji ciwo ba." Ya daka min wata tsawa wai in rufe masa baki. Ya ƙaraso inda nake ya sa hannu ya damƙo gashin kaina. Ya fisgo ni daga lungun. Na durƙusa ƙasa na riƙe gashin don kar ya fisge. Cikin tsawa ya ce, "Ina kuɗina? Ba ni kuɗaɗen da nake baki." Na nuna masa inda suke da hannu. Ya sake ni. Na tashi jikina yana ɓari, na je na buɗe lokar da nake ajiyewa. Na dinga zaro dami-damin kuɗi. Harriet da Janet suka shigo. Sai kawai suka buɗe baki suna mamaki. Ashe daman kuɗi Mikel yake cusa min haka? Ko su da suke fita suna bariki haikan don su samu kuɗi, ba su kama ƙafar wannan kuɗin ba. Ga ni ni da nake ƙunshe a gida, kullum na tara wannan kuɗaɗen haka? Ya fisgo hannuna ya jefo ni farfajiyar gidan. Ya ce kar in ƙara shigo masa gida, in kama gabana. Harriet da Janet suka zo wajen da nake durƙushe ina kuka. Sai na hau roƙonsu su taya ni ba shi haƙuri. Idan ya kore ni ba inda zan je. Idan na koma gida an san ba a yi wa 'yan makaranta hutu ba. Sannan makaranta ma ban san kowa ba. Ɗakin da muka kama da na san wasu sun shiga. Babu yadda zan yi in ce bed space ɗina ne. Abin kunya ne yanzu in shiga makaranta in ce na zo yin me, ko kuma ina na san inda 'yan ajin namu suke lecture, ni da ko ID card ba mu da shi. Su Harriet suka yi shewa suka tafa. Suka fara zazzaga min wulaƙanci. Wai ba cin amana na yi niyyar yi musu ba? Ni mai wayo, na zo na tara kuɗi na bar su? To ai ga shi nan. Don haka babu ruwansu. In san na yi, kar ma in gan su a hanya in ce na san su. Mikel dama saurayin Harriet ne. Shi ne nake so in ƙwace shi. Na fara rantsuwa na ce ban san ma saurayinta ba ne, don ban taɓa ganin wani abu ya faru tsakaninsu ba. Na san dai duk ana zama a yi hira, kuma ni ba soyayya muke yi da shi ba, ranar ne kawai ya nuna yana so na. Ban yarda ba kuma, ban rufe baki ba na ji jib. Mikel ya watso min akwatuna na kakaf waje. Kayana suka zubo daga cikin akwatunan suka watse a ƙasa. Ya ce, "Goodbye Pretty, I don't want to see you in my house again." Ya juya ya shige gidan. Su Harriet suka sake yin shewa suka juya suka ce, "Mu ma kin ga shigarmu, babu ruwanmu da inda za ki tafi." Sun saka ƙafarsu ɗaya a cikin gidan za su shiga. Sai Mikel ya turo su waje, ya fito ya tsare ƙofar shiga. Ya sa hannu a bakin ƙofa ya kare.
Suka dube shi cike da mamaki. Ya haka? Me yasa ya hana su shiga gida? Sai ya yi murmushi ya ce, "Kuna nufin ku za ku ci gaba da zama a nan gidan bayan na kori Pretty?" To masu sauraro.